Boka.
Sai da na gaya miki kada ki sake kira. Na mai tabbatar miki da cewa kamar yadda na tabbatar miki a baya, aljannin nan baya son mata.
Na shiga uku. Yanzu boka babu yanda za a yi? Domin wacce muka tura wa fa, ita fa yanzu ma zancen da nake maka fa yanzu ƙara ma fa lafiya take fa.
Ko shakka babu ba zai rabu da kowace ba, sai kowace ta ɗanɗana kuɗarta.
Boka, ka taimake ni, ka rufa min asiri boka, babu yanda za a yi, don Allah ka taimake ni.
Ke hajiya, kada ki ɓata min rai, babu abin da zai yi sai dai ku jira lokaci.
Boka, don Allah ka taimake ni, babu yanda za a yi. Boka.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba.
Wallahi mafiya yawan lokuta abin da ya fi damuna ba wani abu ba ne irin wannan yanayin da zaki ga abu ai ta maimaita abu ɗaya, ai ta maimaita abu ɗaya. Ita yarinyar nan gaba ɗaya kamar ba ta da Kai, wannan bidiyo fa na gani an turo.
Bidiyo? Wa zai tura ma bidiyo?
Kinga.
Domin wacce muka tura wa fa, ita fa yanzu ma zancen da nake maka fa yanzu ƙara ma fa lafiya take fa.
La ilaha illa.
Wa nake gani?
Mama ce fa. Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ce fa. Wai me yasa mutane suke mana haka? Mama fa? Kenan yanzu dama duk wani abin mama ce? Hai!
Amma gashi duk saƙon da na tura mai yana dubawa, amma kuma ya ba reply. Kawai jan aji ne irin na ɗa namiji. Duk ranar da ya zo hannuna na kama shi gamgam zai faɗa mu.
Marsiya! Marsiya! Ke Marsiya! Ya za ki damun da cikin ciki?
Inna lillahi. Magaji, me nake gani haka?
Ciki ne.
Ciki fa nake gani a jikinka, ciki dai wannan ciki.
Wallahi ina tashi kawai na gan shi ya kotso.
Tabɗijan. To ina ka je ka kwaso shi?
Ban gane ina na je na kwaso ba. Ke faran nan na gaya miki cewa na ji ciki na yana taimun wani murɗa murɗa, kika ce min wai tsutsan ciki ce.
To ba sai da na ce ka sai ayaba ba ka je kemis a duba ka au ba ka je ba kenan.
Ki dalla to in ayaba ce me zai sa cikin ya kumburo?
To gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi, ba zan iya zama da kai ba, kai ciki ni ciki, wa zai rarrashi wani, wallahi ba za ta yiwu ba.
Ashe dama baki da tausayi Marsiya.
To ni ma ban tausaya wa kaina ba, ni ma in tausaya wa kaina.
Ina ganin a biya mun kwajaja. Ko tashi fa ba na iya yi fa. Ke wace iriyar mara ta ya motsa.
Magaji.
Wallahi kamar ɗa ne a ciki fa.
Ka gani ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Kake mun haka dan Allah. Shiga ciki ki ji ko mun ta zargade.
Ka tafi da jan cikin ka je ka nema dan babu abin da zan kawo maka.
Dan Allah mu rufa musaya.
Mu rufa musaya me?
Ina cikin masifa.
Masifa ta kare akan ka ba dai ni ba wallahi, ni ban ganta ba, ban san hanyar ta ba ma.
Dan Allah shiga
Kai da ka je ka kwaso wallahi sai dai ta kare maka.
Ji ko mun ta zargade inda dan ɗata kuma ki samo mun. Na gaya miki Ranar da na je na dawo gidan nan a firgice, wallahi kuku na gani da kusimbi.
Gane ganen ka je kai na masifa, baka kawo mana mun ci mun koshi baka je ka kwaso wannan kala'in.
Na Kuku na gani da kusimbi, ni kenan kusimbin a ciki na ya fito.
To sai ka je ka nemi kukun can ku zauna tare, ni wallahi ba zan iya ba da wannan tsiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, motsi yake fa.
Da Allah can kai ka sani.
Marziya! Marzike!
Yawa ta yi rana. Ga kayan fa.
Ok, saƙon.
Umma eh, ta ce wai za ta kira ki.
Ok, to shi kenan, ba damuwa.
Yawa, to ni dai sauri nake, ba za ta tashi in koma, dama na faɗa miki ai.
Wani irin sauri kuma?
Wani abu zan je ne, ba na faɗa miki dama na zo zan koma ba ne ba, shi yasa ai.
A mota ka zo ne?
Eh, da mota na zo, tana wajen.
Ok, to ina ƙawata ɗin nan Zainab?
Eh, na tuna ta, wadda muka haɗu ran.
Yau wato tana nan ta zo, don Allah bari ta ɗan ƙarasa abin da ka yi sai ka tafi da ita, sai ka ajiye ta a gidansu ko?
Ta hanyar mu ba ɗaya ba ce, in na tafi ta hanyar kamar na koma baya ne, kuma kin ga sauri nake.
Yauwa Usman. Ya maganar Zainab kuma, tun da muka yi magana har yanzu ba feedback, shiru, ba wani mai da zance. Kana ji na Usman? Ni ba wacce za ka ɓoye mawa ba ce ba, idan Zainab ba ta yi maka ba ka faɗa ma.
A ni dai ban ce ba gaskiya ne. Amma dai to.
To shikenan tun da aka ce. To yanzu ka san menene? Yanzu ka jira ta tana ɗan ƙarasa abu kaɗan, idan ta ƙarasa da Allah sai ka aje ta gida ko?
Shikenan, to ba matsala.
Kaga idan ta zo za ka kai ta gida sai ku ɗan yi exchanging number ko? Saboda mu ga iyaye abin zai tafi da sauransu. A'a, kake ta wani girgida mun kai tun ɗazu ina magana. Kai faɗan renin wayo ne Usman.
A'a, abin ne da nauyi shi yasa kawai. Sai ce ta bani lambar ta.
To shi kenan, ya kamata kafin ka ajiye ta gida ka tsaya ku yi magana, abinda kuka yi sai ka bani feedback in ka tafi.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin haka.
To shi kenan, ka ɗan jira ta fa. Na san halinka Usman, akwai sauri.
To ba matsala. A, Zan jira ta in Allah ya yarda, ba matsala.
To shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ta tago kaina masifa. Duk yadda aka yi wallahi wannan maganin, wannan gwajin maganin, wannan
Ka tashi ka tattara ina ka ina ka ka bar gidan, ko kuma ni in tattara ina wa ina in ban maka gidan, dan zama da kai ba dole.
Kina ji ko? Wallahi duk yadda aka yi wannan gwajin maganin da na je na yi ne. Na gaya miki cewa kuku haka na gan shi da kusimbi a baya.
Wallahi ƙarya kake, ba gwajin magani ba ne.
Wallahi tallahi shine.
Magani in bai warkar da kai ba, ka ga magaji ka raina hankali. In ba ka warke ba, ba ya sa maka cuta ba.
Kuku da kusimbi ni kin ga kuma inda ya
Zuwa kai gane ganen ka. Kai da kukun sai ku tafi can ku je ku kare, amma wallahi ba da ni ba. Dan ba za a yi wannan abin da ni ba.
Dan Allah, dan Allah kuma ciki ki samun ta zargada nan, dan Allah.
Ta zargade? Ka gani yanzu yunwa ma nake ji. Eh.
To ko tahi ma dai ba na iyawa. Ba na iya tashi. Ba na iya tashi.
Tashi ka fita da jan cikin ka je ka nemo mana abin da za mu ci, dan ni kaina yunwa nake ji, ba ƙoshi nai ba.
Laliban mu agwaluma. Laliban agwaluma.
Sai dai in ƙasar wajen nan zan baka ka ci. Baka ga inda ka kawo mu ka ajiye mu ba? In ba ƙasar gurin zaka ci ba, ina na ganta, ni ma neman ta nake agwalumar.
A yi mun wainar rogo. A yi mun wainar rogo.
Wainar rogo?
Wallahi ya motsa, ya motsa.
In ya tashi ya kashe ka.
Ni fa dama na daɗe ina zargin wannan abu. Na daɗe ina zargi a kan abu.
A'a, ya ka tsaya waje baka shiga ciki ba?
Wallahi wata unguwa za mu je ne. Ya kamata kuma mu hanzarta mu je da wuri mu je kafin mu maza mu je mu dawo.
Unguwa kuma? Ai to bari in je in faɗa wa mummy.
Ki bari zan mata waya, zan sanar da ita, zagaya mata mutum. Mu je.
Wai menene so menene?
Imran, wai dama gida za mu zo shine baka faɗa min in sanarwa da Umma da Abba ba kuma?
Na gaya miki cewa fa ba wani abu ba ne. Zuwa za mu yi, akwai abin da za mu je mu yi da kaina, yanda na zo da ke zan ɗauke ki na mayar da ki. Ki kwantar da haka, sai ka ce wanda zan kai ki wani guri ko zan je ne miki wani mugun abu. Zo mu je, akwai abin da za mu yi ne nake ya haƙuri to. Salamu alaikum.
Shigo, shigo, shigo to. To kada ki damu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Zanni. Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya, zauna. Aran ma ya zo kuwa?
Eh, ya zo, ya ce in faɗa maka ya zo. Amma dai yadda aka yi ma ya ci ka kira shi.
Ok, to ba damuwa, bari sai na kiransa a waya. Ki haƙuri, bari aran ma ya zo sai mu gama da abin da za mu ki ji. Bari in kira shi. In ya zo sai mu ga mene, saboda wanda komai a yi shi a wuce gurin ko?
Na shiga damuwa mara misaltuwa.
Alamin.
So ne ya saka.
Har yanzu baka ce mun komai ba game da maganar yarinyar can Hanifa. Baka ce min ka je ba, baka ce baka je ba, kuma in ka je din ya kuka yi? Ka yi shiru, shi yasa na ce to ni bari in kira ka in tambaye ka in ji.
Eh, na je na ganta, mun ma yi dai magana da ita. Mun dan fahimci juna da ita, na ga uwa tana dan da hankali.
A Ai ba kama bane Al'amin, tana ma da shi.
To.
Tana da shi wallahi.
Eh, to irin na an daɗa ba da lokaci ne don in gama gane ta. Shi yasa amma dai.
To yanzu dai tsaya. Ba wani ka daɗa gane ta. Yanzu ta yi maka ko kuwa ka san dai ni ba zan maka dole ba. In ta yi maka za mu iya zuwa mu nema maka aurenta?
To, eh, za a iya zuwa, Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi.
Amin, amin. Kai amma na ji daɗi, alhamdulillahi. Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Na ji daɗi sosai.
Samira, za ki fito ki faɗi gaskiyar abin da ya faru ne, ko kina jira ne na gaya miki abin da kika sani ko kuma abin da ya faru?
Dama ka kawo ni nan ne don ka tozarta ni ka wulakanta ni a gaban matarka?
Idan cin mutuncin ki zan yi shikenan sai na bari sai na ɗauko ki na kawo ki nan, ba zan iya miki duk abin da zan iya miki ba a can gidan. Ba cin mutuncin ki nake son yi ba Samira, na ɗauko ki ne domin a gano bakin zaren, mu warware kullun da kuka je kuka kukkulla. Duk abin da kuka kukkulla babu abin da bamu sani ba, shi muke so ki faɗa mana da bakin ki menene.
Ka gani fa in ka gaji da rayuwa da ni kawai ka faɗa min wannan, ai ba wani abu bane.
Samira, na fuskanci har yanzu jiji da kanki yayi yawa, ba za ki fahimci me nake nufi ba. Ina ganin abin da ya fi shine best, bari na nuna miki ki gani tukun. Ki gani. Gani ko? So dukkanin kulle-kullen da kika je kika yi da dukkanin abin da kuka je ke da mama kuka yi, babu abin da ba mu sani ba. Saboda haka mafi sauƙi shine ki fito ki gaya mana gaskiya, idan ba haka ba ba mu san kuma abin da zamu iya miki ba. Daga nan gurin zamu iya tafiya kuma inda abin kuma zai zama ba haka ba.
Ina Samira?
Na'am.
Abin da nake so da ke, ki tattara hankalinki waje ɗaya ki saurari me zan gaya miki. Wannan haɗa-haɗa da ake yi na tsafi da kulumboto, a jefi wannan dan a karɓi abin hannunsa, a tashi wannan daga kujerarsa, a raba miji da matarsa, ko a kashe wannan, ko a raba uwa da ɗanta, ko a raba uba da ɗansa. Duk wannan abin kafirci ne. Wanda ya aikata shi kafiri ne, wanda isa aka aikata ya zama kafiri, komai sallarsa ɗan wuta ne shi. Tabaraka wa ta'ala abin da ya ce, Annabi Sulaiman bai zama kafiri ba, shaidanu suka zama kafiri, kuma Allah bai saukar da mala'iku a garin Babila ba suna sanar da mutane sihiri sai sun gaya musu inna ma na hannu fitnatu, mu fitina ce, fala takafar, kada ku kafirta da irin wannan ilimin da zamu ba ku. Duk irin kulle-kullen da kuka yi, duk abin da kuka san kun kulla a wajen wannan boka, to ki gaya mana don mu samu damar warwarewa. Idan kuma ba ki faɗa ba, to daman wannan zama da muka yi da wannan ƙoƙari da ake ba don kowa ake yin sa ba, don ke ake. Ke ce za ki halaka, ke ce za ki lalace, rayuwarki ba za ta yi miki ba ta duniya ballantana ta lahira. Saboda haka ki faɗi yadda aka yi. Kuma daman al'adar sihiri ko jifa kenan, inda ya kai shi to mala budda kar ka rufe ƙofa kanka zai dawo. Ki gaya mana yadda aka yi.
Dama bayan duk wasu maganganu da ƙazafin da na yi wa Hairana na cewa ita ce ta zuba min magani a abinci na ci cikina ya zube. Shi ne da Momi ta ji maganar sai ta ji abin ya mata ciwo, ba za ta iya haƙura ba. Sai ta ce sai ta ɗauka mummunan mataki a kai. Abin da ya sa ta je wurin boka kenan. Sai bokan ya ce ba zan taɓa mallakar Imran ba har sai Hairana ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Sai ni kuma sai na amince a kashe ta kawai.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wurin ɗaukan mayafin da bokan ya ce a kai ne. To da ke mayafin na iri ɗaya ne da ni da ita. Sai na ɗauki nawa na bayar a matsayin nata, ban sani ba. Wannan shine abin da ya faru.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Haba Samira, haba Samira, mene miki a rayuwa? Mutuwa fa. Dama son zuciyarki har ya kai haka? Shikenan.
A Hairana, ki haƙuri, ki kwanta da hankalinki, tunda Allah ya sa an gano bakin zaren. Kuma ma wallahi ko bata ɗauki mayafinta ba naki ta ɗauka, wannan abin sai ya dawo kanta, kuma kanta ta yi wa ba ke ta yi wa ba.
Amma Samira, baki da mutunci, baki da imani, baki san me kike ba. Matar da kullum burinta shine ta ga ta kyautata miki, ta faranta miki. Duk da tana kishiyarki, amma kullum jawo ki take, ke kuma kullum ƙoƙari kike ki cillata a cikin masifa da bala'i. Har shine kika yadda akan a kashe ta? Shine kika yadda akan a kashe ta saboda baki da mutunci?
Imran, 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 haba.
Na shiga damuwa mara misaltuwa.
Yanzu mun zo ƙarshe in Allah yadda. A Samira, ina mayafin da aka je aka yi wannan ƙulumboto aka yi sihiri a kansa, yana ina? Ina da abin da zan yi masa a lalata sihirin yanzu.
Gashi nan a jikina.
To ciro min shi yanzu, ki bani shi.
Bari in shiga ciki in ciro.
Ke dalla ciro shi da Allah nan gurin. Da kin san kina da mutunci, kika je gurin boka kika je, sai yanzu ne an ce ki ciro mayafi da ki ce wani ki shiga ciki me ki canjo wani.
Wallahi Samira kin ban mamaki, amma ba komai. Me na miki?
Me haka ne?
Ka miƙa.
Ke malam zaki miƙawa. Ke.
A ba ni, ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, a Imran, abin da nake gani, to Allah ka kwantar da hankalinka, kada wani abu ya faru kuma bayan na fita.
Ba damuwa insha
Eh, kuma ma insha Allah akwai abin da nake so zan gaya maka in mun fita.
To ba damuwa.
Eh, Allah ya kyauta.
Amin, akramakallah. Allah saka da alkhairi.
Ba komai, khaira na.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode Bala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode. Masha Allah.
Alhaji, dama magana ce akan Al'amin.
To, Al'amin me ya yi kuma, ko kuma menene?
Ya sami yarinyar da suka fahimci juna, ko kuma in ce maka na taya shi suka fahimci juna. Shi ne na ce bari na yi maka magana, tunda Allah ya sa ya samu wadda hankalinsu ya zo ɗaya, kuma kaga shi ne babba a gidan nan, kuma shi ne wanda ya rage bai yi aure ba. Shi ya sa ma na ce bari in shige masa gaba akan wannan magana.
Hajiya, ina jin kin manta aƙida ta haɗa auren gida ko?
Alhaji kenan. Wannan aƙidar taka ai Ka riga ka wargaza ta tun lokacin hairana.
Kamar ya?
Kwarai kuwa. Alhaji, dan Allah, dan Annabi, ya kamata a bar maganan nan. Ka manta ne?
To.
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ka ba wa yaron nan dama tunda ya sami yarinyar da hankalinsa ya kwanta da ita, kar mu sagan masa da gwiwa kuma. Ka duba lamarin nan fa Alhaji, shi yasa yaron nan ya kasa zuwa kai tsaye ya same ka da maganan nan. Sai ni ce na zo na ce bari in zo in maka magana. Alhaji, mu riƙa ba wa 'ya'yanmu dama suna zaɓa wa kansu su ma abin da suke so, ko ba gaskiya ba.
To. Shikenan, na ji, zan duba.
Allah ya jishe mu alheri.
Amin.
In shafa wali shafa. A cikin na shine shafa yunwa nake ji dan gwagwaro. Wannan gida tunda aka dawo kuma ni abubuwan duk sun canja. Gashi dai an daɗa ƙara matsa yawa. Alƙara lafiya. Ka ci abincin ka kawo mun.
Yanzu dan Allah lalacewa ta kai na sauran ɗauko abinci sai kai na kawo.
A to na shina ko aiko ka akai.
To ba ka ganin mutuncin kuwa. Yanzu wankin mota ka koma yi ko kuma dai gadin mota ko kuma dai gadin gida?
Wallahi ƙaramin mai gida yana sama ko?
Eh, me ya faru?
Wallahi ina son in gan shi.
Baƙo ne ko ka fara zuwa gidan?
Eh, gaskiya.
To kuma sai ka cin in za ka je ka same shi, in ba za ka je ba ka ci gaba da zama kuma ka koma bakin aikin ka, in ba haka ba kuma.
Sabi bari in shirya saboda na san halinsa. In ba da tsaya ne na nutsu ba. Allah ka ɗora ni a kansa.
Wannan biyayyar taka da fadancin da kake na me kake nema?
A'a wallahi wani farin abu ne abu na ji na farin ciki sosai. Wallahi.
Me fa?
Saboda jiya wallahi saboda farin ciki ma kwana ne ban bacci.
Me faru na farin ciki da baka yi bacci ba?
Da za ka yi aure mana. Wallahi.
To na gode.
Wallahi to shine nake son alfarma. Samu ko da ni ma a haɗa da ni in shiga wannan runduma ta bikin. Ni ma a haɗa da nawa.
Ruruma kamar ya ka shiga ruruma ta
A shiga wani misali kamar a haɗa bikin nawa da naka.
Kai, da haɗa biki na da naka kowa.
Ko da taƙaita nawa ne a yi, da ku manya ne a yi naku.
Awo, na fahimce ka, so kake kai ai ma aure kai ma?
Wallahi. To ai na gaji ranka ya daɗe. Ga su nan ina ganin su amma.
To yanzu ita wannan kuma al'adar ta garinku ya za ka yi da ita, tunda dole ai in aka yi aure sai an tara iyali ko?
Gaskiya.
Loɓa take ko me kake cewa? Ko?
Ai kuma.
Eh, mene? Kai, ba wata jin kunya ga Me wani ne ma magana Kano?
A'a, na ce misali.
Me kai da kake jin kunya?
A'a. Aka asibitin Murtala haka. Wannan asibitin Malam Aminu.
Asibitin Malam.
Eh mana.
Akai okay, a je a can ai ma da adduna kwa za su yi.
To A'a haba. Ai a Tanzania can akwai wani mai silicos.
Eh, silicos.
Eh.
To shi ne mai amfanin ma.
In za a yi ko kirgi za aka wannan sai ta in aka shafa sai a yanke. Wallahi. Silicos ba?
Eh.
Yana sa.
Nan su ba za a yi ba.
Eh?
Kai ka za a yi sima ko da adda ce.
A'a A'a, da ni saboda.
Ba ka ce kana son aure ba? To kai kana da budurwar da za a aura maka?
To a samu wannan mana. In aka samu wata aka haɗa ni aka yi shawara da Alhaji.
Eh.
Aka amina ai tsab za a wannan ko?
Kai. A dai nan birni ba lallai ka samu irin mace. Sai dai in kana sa 'yan ƙauye, muna da 'yan uwa a ƙauye ba su auri ba, sai a samo maka a aura maka. Shi ma da sharaɗi sai ka nutsu. Ka daɗa nutsuwa.
A'a nutse nake.
Na dai gaya ma sai a ƙauye.
Ranka ya daɗe ga matan nan.
Ana kai su ƙasashe can ana suna aikin wanke-wanke, wasu ma a dinga kai su garin tafiya ma wasu su mutu.
A matan ƙasar tamu su ake kaiwa ta ƙasa ake kashe su?
To iyayensu mana suke ɗauka suke ba da su. Wallahi ranka ya daɗe. A tafi da su can su ninka wanke-wanke da share-share. Ƙarshe ba a san darajarsu ba. Talauci ne yake kawo haka.
To yau dai ka yi magana ta hankali, za a yi maka aura.
To.
Amma waɗanda ake kaiwa ake kashe su, waɗannan da kuke ji a labarai da sauransu, son zuciya ne nasu da iyayen.
To Allah ma albarka ranka ya daɗe. Abin da nake gaya ma ke.
Eh to ai ba mu gama ba.
Eh, wai da tafiya na Saboda ya kamata dai a ce dama.
To je ka.
Saboda yanzu in ka tafi yadda ake ba mu labari a hanyar shiga Nijar ɗin nan.
Eh.
In ka ga masu tafiya ƙasashen wajen in ka ga yadda suke mutuwa a Sahara suke bushewa, abin sai ya baka mamaki.
Na gane.
Wallahi. Mutum ya jure da talaucinsa ya zauna.
To je ka.
Yanzu ni ba gadi nake daga wata ƙasa na zo mai daraja ba. Ka gani?
Kai.
Na?
Ya ka.
A'a to ai saboda ji ne yana zame min zai.
Ba ne ma wurin ba falon da mahaifiyata take ciki zaka zo kana idan ba an fase ma auren
To bari in je. A'a dan Allah kai haƙuri. Bari in je kawai. Kawai mutum
ba ban san me yasa babanmu ya ɗauko ka ce lalle sai ka riƙe mana gadi ba.
Kawai shi kenan mutum al'adarsa ba zai yi. Ha.
Me kace? Me kake cewa?
Eh, a'a. A'a na ce.
Kai.
Me hana ji da gani so ne, usar da jin daɗi so ne, oh, so.
To, ita kuma wannan ko me ya faru? To, ina jin abin ne ya motsa.
Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata rana.
Wallahi na gaji, ni tafiya gidanmu zan yi, kai ciki ni ciki ni wallahi ba zan iya ba.
Na roƙe ki dan ya zaki mun haka? Ya zaki mun haka Marsi?
Wallahi a'a.
Ya zaki mun haka dan Allah?
Gaskiya na gaji ba zai yiwu ba.
In kina wa Allah.
Kai ciki ni ciki, waye mijin waye matar?
Wannan lalura ce fa.
Lalura?
Eh, lalura ce.
Duk lalura wallahi sai dai ta ƙare a kanka, ba za ta ƙare a kaina ba. Wannan ai masifa ce ka je ka kwaso wa kanka.
Ai ba Allah ne ya dora mu ba wai kwasowa ne ba.
Ai ni ma ban ce ni na ɗora maka ba. Don haka wallahi ni ba zan zauna a gidan nan ba da ni da ɗana in haifi ɗana a nan. Ka ban mu ma da iya masifar da muke ciki ta abinci. Ka je ka ƙara kwaso wa kanka, to ni ba za a yi wannan abin da ni ba wallahi. Na yi na yi ka koma asibiti, ka je asibiti a cire maka wannan abin taurin kai na masifa da kai ba za a taɓa gaya maka ka ji ba kaki. To ya kake so na yi da kai?
Mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni zan kwashi kafa in koma na asibitin? Wallahi ba zan koma asibitin nan a feɗe ni ba. Da na koma asibitin nan gwanda in mutu a gida kawai. Kawai in mutu a gida.
To magaji, in baka koma asibiti ba za ka zauna ka mutu, dan sai dai ka mutu kai kaɗai wallahi.
Kake mun haka, rayuwar soyayya muka yi. Yanzu kin fito bainan nasu kina ta jara ni, ke da ciki ni da ciki, me haka dan Allah?
Soyayya ce ta sa ka kawo mu nan ka ajiye mu, kai ne da jawa kai masifa magaji. Ba za ka haƙura da iya rayuwarka da kake yi ba ka je ka kwaso wa kanka.
To yanzu da abubuwan da suka faru ba laifinki ba ne? Idan da a ce baki wannan rashin kunyar da fitsara a gidan baffa ba, da muna can cikin rufin asiri. Kika zo kika musu taireren tsiya, kika musu. In ban kaki nan gurin ba nan ɗin kin san da ya aka kaki.
To sai ka tashi ka koma can ɗin. Kaga sai a ci gaba da kulawa da kai tunda a can kake tsammanin samun farin ciki. Dama ai kaga wannan yarinyar Fatima tana gidan. Dama Fatima tana gidan kuma na fuskanci munafunta ta kake kai da ita.
Haba masiya, idan kika fushi ba kya kyau, ba kya kyau idan kika fushi. Dan Allah ki daina fushi, ki daina fushi, ki dan murmusa.
To wallahi gwara in tafi gidanmu. Eh, gwara in tafi gidanmu ka zauna a haka, sai dai wallahi cutar ta kashe ka, amma wallahi ba da ni ba. Sai kuma ka yi.
Marsi, Marsiya, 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 dan Allah Marsiya ki dawo, dan Allah, dan girman, dan Allah ki taimaka ki dawo Marsiya. Kin ga dan Marsiya, Marsiya, yawa, dan Allah ki taimaka ki dawo, ki taimaka ki dawo Marsiya, yawa, yawa,
Sai ka tashi mu shiga ciki ana ci kawai.
yawa, na gode.
Shi ne da Momi ta ji maganar sai ta ji abin ya mata ciwo, ba za ta iya haƙura ba. Sai ta ce sai ta ɗauka mummunan mataki a kai. Abin da ya sa ta je wurin boka kenan. Sai bokan ya ce ba zan taɓa mallakar Imran ba har sai in Hairana ta mutu. Sai ni kuma sai na amince a kashe ta kawai.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciyuwa.
Sai ka tashi ka taho mu tafi, na biya kuɗin scanning ɗin, layi ya zo kanmu.
Haba malam. Me yasa ba kya jin tausayi na ne? Ki duba fa ki ga na cikin na fa ne ma yake ma ya naki.
Aukai yanzu zaman da kai nan tausayin ka kake jira in yi, Magaji? Wai me yasa kake ma haka? Ni baka ji tausayi na ba, ni zan ji tausayin ka?
Na tallafo ni. Tallafo ni.
In tallafo ka? Da Allah ka wuce ka taho mu tafi.
Ayyo Allah. Ya Allah. Ayyo Allah. To in ɗan dafa ki kaɗan.
Ka dafa ni. Ina kukun da kuka je ku ɗauko masifa tare da shi. Da Allah wuce mu tafi.
Haba malam. Allah ki tsaya in dafa ki, malam.
Rana ta zam dare, dare kuma safiya.
Samira.
Haske ya zam duhu.
Samira.
Komai bai ganuwa.
Samira.
Zuciya na bugu kamar za ta yi.
To yarinyar nan me yake damunta ne?
Al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa.
Samira.
Mara misaltuwa.
Ke Samira.
So ne ya saka ni Da rayuwa.
Kulle ƙofar kika yi? Ki buɗe mana.
Na bane ba so ne Suwa.
Samira. To yarinyar nan me yake damunta? Kin ga min yarinya ta kulle ƙofa. To me take nufi? Kin dawo ba ki wa mutane magana ba, kin shiga ɗaki kin kulle ƙofa. Irin wannan ai ba za ki bar mutum cikin tunani. Ke Samira.
Me ya ce maka?
Cewa ya in zauna a nan. Wai idan result ɗin ya fito za a kira ni.
Aikin banza.
Me kuma ya faru? Me ya faru, my love? Hmm?
To kai baka tambaye shi meye a cikin naka ba sai ka fito min zagade zagade nan gurin?
Ki haƙuri. Yanzu idan na koma ciki zan tambaye shi me yake faruwa da ciki. Me ma ya gani a cikin na?
Ni wallahi Allah Magaji na rasa menene a kanka. Jibi wani abin takaici. Ka fito baka tambaye shi ba, to yanzu in ka koma me zaka ce mai?
Ya duba ya ga me a ciki mana.
To wai da can ma me yasa baka tambaye shi din baka fito?
Fa gaskiya gaskiya my love, abun na ya ishe ni. Gaba ɗaya rikirkicewa ne fa, rikirkicewa ne da na je gurin likitan nan ma fa. Ke ne ya kamata ki kwantar min da hankali.
In kwantar ma da hankali muna cikin wannan masifar? Ni ma hankali na ba a kwance yake ba.
Shikenan, yanzu zan koma gurin likitan kawai ya duba ya ga ma me ya ga me a cikin nan nawa ne.
Kai kullum hanyar da za a ɗora ka daban, wacce kake bi daban.
Ba haka Allah ya yi ni ba. Kuma Allah ne ma ya ɗora min wannan. Kuma wallahi sai ya yi min.
Ka dai ɗora wa kanka wannan masifar.
Iye? Likita ya kira.
Sai ka tashi ai mu je, aikin kenan abin da ka iya.
Dan tallafa ni mana kuma.
In ɗago ka? Ni ma ai cikin ne a jikina, ni wa zai dafa?
To ai nawa cikin fa kamar gungume ne.
Gungume?
Tallafo ni ta baya.
Ba zan dafa ba, da Allah ka miƙe.
Ki daina min wannan abin da kike mun. Wallahi aljanna ki tana kan kafata.
In ka tashi don Allah ka bi ta ka sa dutse ka danne.
Za ki gani, wallahi na tsine miki. Likita, ina fatan dai ba wata mummunan masifa ka gani a cikin nan na ba ko?
To, wannan ba wani mummunan al'amari ba ne.
Alhamdulillah.
Kuma mummunan al'amari ne.
Ye?
Ba wani abu ba ne face juna biyun da kake ɗauke da shi.
Ye?
Ciki?
Haba likita.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Haba likita. Wai yanzu kana so ka ce wai juna biyu irin wanda matata take da shi?
Ciki fa likita, ciki wannan wanda mata suke yi. Amma wallahi Magaji ka cuce ni, wallahi Allah ya sa.
Dan Allah ki daina wannan magana likita. Wallahi ko a mafarki ban taba jin an ce wai namiji wai yana da juna biyu ba.
Wallahi Magaji ka cuce ni, kai da dangin ka dama kai mata. Wallahi ba zan yafe ba.
Likita, dan Allah ka taimaka ka fahimtar da ita.
Mata maza ne?
Inna lillahi.
Gaskiya al'amari.
Ni ɗin ne mata maza?
Wallahi sai ka sake ni, ba zan zauna da Likita, ina ne ya fi ƙarfi, mace ko namiji?
Allah likita ka
Allah ya sa tsakani
Dan Allah ki haƙuri likita, dan Allah ka taimaka ka fahimtar da ita dan Allah.
Dalla kai min shiru ka rufe mu.
Wallahi ni ba mata maza ba.
Dama kai macuci ne tun can na
daina wannan magana dan Allah. Wallahi ba haka ba ne.
Wallahi ƙarya ne.
Da Allah maganin nan ne da na sha.
Ƙarya kake, magani ba zai maka ciki ba Magaji. Kawai cuta ce so kake ka cutar.
Wallahi likita gwajin nan ne da na je ne, na rantse miki da Allah.
Wallahi ƙarya kake, ba zan taɓa yarda da kai ba, ba zan yarda da cutarwarka a gare ni ba Magaji, ka cuce ni ka gama da
Ki taimaka ki yafa da Allah.
Wallahi ba zan yafe maka ba.
Ni ne fa, ni ne fa.
Kai din wallahi ba zan yafe ba.
Samira. A shikenan, bari in shiga tunda dai har kin buɗe.
Ba zai yiwu ba wallahi.
Haba dan Allah. Haba, haba Marsiya. Ya me yasa baki da tausayi ne wai? Tun muna cikin adaidaita sahu kike ta mun terere, kike ta yi mun, kike ta ci mun mutunci.
Kamar ya nake ci maka mutunci i?
Kina tozarta ni Marsiya. Yanzu wannan halin da nake ciki ba ki duba ba ki tausaya mun.
Autun mutuncin kama nake yi? Kai ba dama in dinga gaya maka gaskiya? Eh? Sai ka ce na tozarta ka, ta ya zan zauna da kai, kai ciki na ni ciki i? Waye mijin waye matar? Kana gani fa. Na kashe kuɗi ya kai 5,000, nan gaba idan na zauna ban san nawa zan kashe ba, wallahi ba zan iya ba.
Yanzu sai ai wannan da abu ne na lokaci. Komai zai kare, amma ki zo ki dinga tozarta ni dan kin kashe 5,000. Ni dubu nawa na kashe a kanki? Kuma saboda ke wannan masifa ta faru da ni, amma ba kya gudu.
Kai dai ka je ka janyo wa kanka masifa, wallahi ba ni ba. Ehe, don wallahi.
Wayyo, wayyo, ya motsa, ya motsa, ya motsa.
Wallahi ba zan iya zama ba.
Ya motsa. Marsiya, ke, Marsi. Tsaya, tsaya.
Me haka?
Ina za ki je?
Kamar ya ina za ni? Gidanmu zan tafi.
Iye?
Eh.
Gida kuma yanzu saboda Allah ina cikin wannan halin. Ke ba za ki tausaya min ba?
Kamar ya in tausaya maka, ni ma in tausaya wa kaina, haba Magaji.
Sai da masifa ta faru da ni yanzu za ki kwaso kaya ki ce wai gida za ki tafi? Allah ba zai yiwu ba ka kin ji?
Sakan min kayana, ina masifar kai ka je ka ebo wa kanka, ai ba ni na ebo maka ba. Don haka wallahi gidanmu zan tafi. Dan ni ba zan zauna in haifi 'yata ko ɗana a wannan wajejen ba.
Dan Allah ki rufa min asiri. Dan Allah.
Dan Allah ki rufa ma asiri, Marsiya. Yanzu idan kika tafi, ya zan da rayuwata? Ya zan da wannan kayan?
Duk ma yacce za ka yi ka yi, wallahi Allah, dan ni ban gaji talauci ba.
Dan Allah kar ki tafi, Marsiya. Kenan. Cikin Marsiya. Marsiya, yanzu tafiya zaki. Akwai Allah. Akwai Allah.
Samira, lafiya kika zo kika wuce, kika shiga ɗaki kika rufe? Baki wa kowa magana ba a cikin gidan nan? Kuma na zo ina ta buga miki ƙofa ki buɗe, baki buɗe ba.
Lafiya ƙalau Momi, kaina ne yake ɗan ciwo, shi yasa na shigo ɗakin na rufe ina so in kwanta.
Kuma amma na ga ɗazu kin fita, ina kika je?
Ni da Imran ne muka fita, mun je mun siyo magani ne.
To amma kin sha maganin?
Bari in je in ɗauka ruwan da zan sha maganin, dama tashin da na yi kenan.
A'a, ki zauna, bari in je in ɗauko miki.
Malama Zainab. Na ga tun ɗazu muna zaune kin yi shiru ba kya magana. Ki ce wani abu mana.
Ai kai ma na ga babu abin da ka faɗa, shi ya saka ni ma na shiru.
To, amma dai magana nake yanzu ma kuma yanzu ma na yi magana, ai ke ma sai ki.
Me kake son in ce to?
Da abin da ke so faɗi. Faɗi komai ma.
Kamar wanne kenan?
A'a, komai ai na ce. Da abin da ke so ki faɗa.
To ai ni ban san me zan ce maka ba, shi ya saka.
To, amma ni na san me zan faɗa, shi yasa nake magana ko? Ke ma sai ki tunano me ya kamata ki faɗa mini.
To ai kai ba mamaki ka taɓa yin zance ne, kuma ka ga ban taɓa yi ba, shi ya saka.
To yanzu koya miki zan yi ko kuma dai me?
Idan ka koya min ɗin ma ai daidai ne, ai kana sama da ni.
To shikenan. Ta ina zan fara? Ta sama ko ta ƙasa?
Ta inda ya kamata ka fara.
Ingancin ki kuwa? Ki magana. Kin ji? Ai. To, yayi.
Ka rabu da wasu mata akan abin da ya shafi sha'anin kishi. To amma ni abin da nake ta hange shi ne, kamar ina kyautata zatona akan ita ƙaramar. Ka rabu da wasu mata akan abin da ya shafi sha'anin kishi.
To ko dai in ɗauki shawarar aran ma ne? Ko shawarar aran kai. Oh my God. Ya kamata na sanar da Momi cewa na san dukkanin komai da yake faruwa. Ba don komai ba, don na dakatar da faruwar hakan zuwa gaba. Idan kuma ta nuna bata yadda ba, sai na nuna mata wannan bidiyon don ta gani. Kai, anya ya kamata ne haka kuwa?
A'a. Imran.
Mama?
Yaushe ka shigo ne?
Wallahi tun ɗazu na shigo, wallahi dai ina ta.
Ka to mata da maganin? Ta ce min ayi ta manta a cikin motarka.
Eh, na ɗauko.
To bari in je kicin ɗauko mata ruwa saboda ta samu ta sha maganin.
To. Bari ka gani na samu na goge bidiyon nan. Zai iya zama min masifa bidiyon nan.
Abin da ya faru kenan? Bana, bana.
Bani mana!
A'a. A'a. Lafiya na ga kun tsaya kun yi shiru, kowa yana ta kallo kallo.
Ke faruwa ne? Naga kun
Aisha, ashe ba kya tsoron Allah? Mahaukaciya ce ki ashe?
Mene kuma, Alhaji?
Ashe duk ulmin abasin da yake faruwa ke ce. Ki je gun boka dan a nakasa 'yar mutane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Alhaji, ƙarya ake mu.
Ƙarya? Gashi.
Na shiga uku. Yanzu boka babu yanda za a yi. Domin wacce muka tura wa fa, ita fa yanzu ma zancen da nake maka fa yanzu ƙara ma fa lafiya take fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boka, dan Allah ka taimake ni, babu yanda za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, wani munafiki ne ma ya ɗauki wannan bidiyon.
Akwai munafuka kamar
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan fa, da yanzu asirinmu ya gama tonuwa. Ya kamata in kira Imran in ba shi haƙuri tun kafin in yi ƙoƙarin rasa shi gaba ɗaya. A'a. Sikirin wayan nan ta ci ko ne?
Sun ga ba shi ya kamata ya kira ba, ni ya kamata ya kira.
Sagir! Mami!
Akwai munafuka kamar ke? Kin cuce ni, kuma kin nuna ba kya tare da Ubangiji. Har za ki iya zuwa gun wani mushriki boka don ki hakutar da 'yan mutane bata ji ba bata sha ba. Idan kin nakasa ta, ɗana kika nakasa kuma ɗanki. To yanzu gashi jifan ya dawo kanki. Bata ci ba bata sha ba.
Mami! Mami!
Dan ya zama dole ki girba abin da kika shuka.
Dama an ce in za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere. To gashi abin da ya faru. Da haka za ki girma abin da kika da ki tattara ina ki ina kike ba min gida.
Har abada ko ina aka je da ni zana faɗa.
Jama'a, wai kusa abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Mai gida Sultan ya fito ya tsaya takara.
Eh?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce mai gida Sultan ya fito tsaf ya tsaya takara.
Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gaske nake mana, da gasken gaske ma ko yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Sai da ne magana, sai da na faɗa.
To ai kuwa maganar ka ta zama gaskiya. Allah ya taimaki mutanen Gwale saboda mai adalci ne ya tsaya musu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma ka kaɗai ba ma, kowa ya san da wannan. Mai gida Sultan fa ake magana, habawa ai jama'ar Gwale kawai ku ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Honorable Sultan Abdulrazak Dorayi ya fito takarar dan majalisar tarayya ne a Kano a Gwale Local Government.
Kwarai kuwa.
Ya fito takarar ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, jam'iyya mai tafiya da gaskiya da riƙon amana da adalci.
Har ga Allah na san da wannan.
Don haka mutanen Gwale, lokaci fa yayi da za ku fito.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai tantancewa kamar an yi an gama ne, saboda mai gida Sultan adali mai adalci ya fito ya tsaya ma mutanen Gwale domin kare musu mutunci da yi musu abin da ba a yi musu ba a baya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka ina kira ga mutanen Gwale, ku Gwale ku buɗe idon ku, ku zaɓi jam'iyyar ANPP domin share hawayenku.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai yanzu kowa ma ya gane. Mutanen Gwale, ku fito ku zaɓi jam'iyyar ANPP Sultan Abdulrazak Ɗorayi domin kare mutuncinku da share hawayenku.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa.
Me kake gadara da shi?
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Me kake ji da shi?
Honorable Abdulrazak Sultan Ɗorayi, sabon jini sabon salo domin adalci da share hawayen mutanen Gwale, gaskiya matakin nasara. Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Shine zaɓinmu.
Insha Allah.